Idan ka san sunan mutum, so za ka iya gano number wayar shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Da farko dai za ka fara buɗe browser ka. Idan ka buɗe browser, sai ka yi searching ɗin google.com. So a cikin search ɗin za ka yi buɗe double quote. So a nan wajen za ka rubuta +234, sai ka yi space, sai ka ƙara buɗe double quote. So a nan za ka saka sunan wanda kake neman number wayar shi. Idan ka yi search, za ka iya samu in dai wani ya taɓa posting ɗin number wayar wannan mutumin mai wannan sunan. Kun fahimta? So idan baka samu ba, kana neman maybe WhatsApp number nashi ko dai wasu bayanai nashi, za ka ƙara buɗe google.com. So a nan ciki sai ka buɗe double quote. So a nan za ka rubuta contact, sai ka yi space, sai ka buɗe double quote again. So a nan za ka rubuta 234, za ka sa +234. So sai ka fito cikin double quote ɗin again, sai ka ƙara buɗe wata double quote ɗin. So a nan za ka rubuta sunan mutum. Kun fahimta? Sai ka danna search. So in dai wani ya taɓa posting ɗin number shi, so dole za ka same ta. In kuma ba wanda ya taɓa posting, ba yacce za a yi ka same ta. Idan baka samu ba, nan ma ga hanya ta ƙarshe. Za ka taho google.com ɗin, sai ka buɗe double quote ɗin again. So a nan za ka rubuta WhatsApp a cikin double quote ɗin. Ok, so a nan za ka yi space, sai ka buɗe wani double quote ɗin again, sai ka rubuta +234, sai ka yi space, sai ka saka sunan wanda kake nema direct kawai. Kun gane ko? Amma sunan za ka rubuta shi ne a cikin double quote. Alright, so Allah taimaka.